Yake tsaye a yanzu yake ƙoƙarin wato karɓar nashi takardu kamar yadda Grand Kadi yake sa hannu a gare shi. Wannan rantsuwa dai mun ilmantu ƙwarai da gaske, domin wasu mu yanzu ne muke jinta da Hausa, mun saba jinta da Turanci, mun saba jinta da Turanci kusan koyaushe. Amma yau mun ji abin da ke ƙunshi cikin oath of office da Alƙali Ibrahim, Alƙali Bello, Abdullahi Bello, to masha Allah. Alƙali Muhammad Owaisu, yanzu Muawiya Owaisu shine ke tsaye yanzu a yayin da mai girma Grand Kadi Honorable Dr. Dahiru Muhammad Gusau yake sa ma takardunsa hannu. Alƙali Bashir Yahaya shine alƙali na gaba wanda ke jiran mai girma Grand Kadi ya sa ma waɗannan takardu hannu domin zuwa kama aiki. Alƙali. To muna godiya. Alƙali Nura ko? Eh? Alƙali Nura Ibrahim. A hali yanzu Alƙali Nura Ibrahim ne ke jiran mai girma Grand Kadi ya sama waɗannan takardu hannu. To. Alƙali Tijjani. To yanzu kuma Alƙali Tijjani Zubairu ne yake jiran mai girma Grand Kadi sama wannan takardu hannu. To muna godiya. Alƙali Bello Yahaya, Jibril Yahaya. Alƙali Jibril Yahaya shine ke jira a halin yanzu yayin da mai girma Grand Kadi Honorable Dr. Ɗahiru Muhammad Gusau yake sa ma takardunsa hannu. Yau. Alƙali Muktar Umar. Yanzu Alƙali Muktar Umar ne yake jiran a sama waɗannan takardu hannu domin kama aiki. Yau. Alƙali Saifullahi Abubakar shine alƙali na gaba a yayin da mai girma Honorable Grand Kadi yake sa takardunsa hannu. To, alƙali na gaba shine Bello Abubakar Fari. Allah ya taya riko, Allah ya ba da nasara. Alƙali Bello Abubakar Fari kenan yayin da yake karɓar takardunsa da kama aiki. Sai Alƙali Junaidu Salihu, wanda shi ma yake jiran mai girma Grand Kadi ya sa ma waɗannan takardu hannu kafin daga bisani ya karɓa. Sai Alƙali Aminu Abdullahi, wanda shi ma yake jiran a sa ma waɗannan takardu hannu. To muna godiya ƙwarai. Shi kenan ko?
Ina roƙon mai girma gwamna ya gaisa da alƙalai ne samu albarka. Allah ya taimaka.
To da Wasu suna can suna kallon mu waje. Kamar da yadda ake iya gani, masu kallon mu ko masu sauraron mu daga nesa, duk inda suke, a buɗe. Duk wanda aka gaisa sai a Muna godiya ƙwarai. Muna godiya ƙwarai, Your Excellency. Muna godiya ƙwarai, Your Excellency. Wato title ɗin da na faɗa na abin akwai ɗan gyara, aka ce garkuwar shari'a musulunci, suka ce sun bayar ba, amma dai kusan muna dai bisa hanya don garkuwar Qur'ani na ce, sun ɗan ƙara gyara su ce garkuwar shari'a musulunci. To na ƙara jaddada garkuwar shari'ar musulunci kuma garkuwar Qur'ani mai girma. To Your Excellency, zan gayyaci mai wakiltar babbar jojin jiha domin ya gabatar da jawabin. Justice Bello Muhammad Sheka. Da Hausa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dr. Dauda Lawal, mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mummuni Musa Mabudi, mai girma Sarkin Katsinan Gusau, mai girma Grand Kadi, judges and Federal High Court Judge, judges and Kadis here present, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na so in yi magana da Turanci. Ba sai shugaba na mai girma Grand Kadi ya ce duk da yadda zan kula da yi da Hausa. Alƙalanci is a very serious business. Shawara ta ga sabbin alƙalan da aka rantsar yanzu. Wani malami ya taɓa gaya, duk wanda ya ci haram a duniya zunubi ne, amma in alƙali ya ci haram ya kafirta kuma ya zama kahiri, musamman ya gaskata cewa haram ɗin nan da yake ci halaliya ce. So ina imploring, abin da ya sa muka kawo, ba alfahari ba, abin da ya sa muka kawo nan inda muke, saboda gwargwadon hali mun haɗa ko ba ka son Bello Shinkafi ba ka cewa yana ci abinci. So don Allah don Annabi ina advising ɗinku ku haɗa kuɗin ku. Gwargwadon hali, mai girma gwamna ya improving, ya yi enhancing salary structure naku. In Allah ya yarda, in mutum ya bi a hankali, abin da ake bashi zai ishe shi. Allowances ɗinku suna zuwa kan kari. Mu yanzu ba mu biyan mai girma gwamna ko sisi. Last week ya biya mu sauran haƙoƙin da wata gwamnati ba ta biya mu ba. Muna godiya, Allah ya saka mai da alheri. Ba lokaci, yau Juma'a, I won't be long. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Da Allah a saurara. A saurara. Mai girma gwamna, mu dai 'yan jarida da jama'a muna roƙon jawabin ka in an shiryo shi da Turanci a yi mana shi da Turancin, daga baya a yi mana ɗan taliki da Hausa. To kafin nan zan gayyaci mai girma Grand Kadi, Honorable Dr. Dahiru Muhammad Gusau, domin ya gabatar da jawabinsa. Mai girma Grand Kadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. Mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, Gamjin Gusau, kuma garkuwar shari'ar musulunci. Mai girma mataimakin gwamna, mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, mai girma wakilin CJ, mai girma tsohon Grand Kadi shugabanmu, masu girma judges, masu girma kadis, mai girma sakataren gwamnati, mai girma kwamishinan shari'a Abdulaziz Sani SAN, mayan bakin mu membobin JSC da sauran mayan bakin da muka gayyato ba ambata ba. Ana ba da hankuri, ina muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukan godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya kaga halitta, kuma saboda rahamar shi ga bayi ya aiko musu manzanni don su ciyar da su akan hanya madaidaiciya, su ciyar da su akan hanya madaidaiciya ta shari'a musulunci. A inda muka dace muka shiga cikin al'ummar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa da manzanni, wanda Allah ya aiko da ingantatta kuma mafificiyar shari'a don shiryar da mu ga hanya madaidaiciya wadda ke cike da alkhairai da raya zukata da daidaita hankula. A cikin Alƙur'ani, Suratul Jasiya, aya ta 18, Allah madaukakin sarki ya ce: "Summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun." Sannan muka sanya ka ya Muhammadu akan shari'a, wato hanya ta al'amarin addinin musulunci. Saboda haka ka bi ta, kada ka bi son zukatan waɗanda ba su sani ba. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayen shi da sahabban shi da dukkan masu koyi da su har zuwa ranar tashin kiyama. Wurin bin wannan tsari na shari'a musulunci wanda babu irin shi a doron ƙasa. Shari'ar da ya zama wajibi gare mu, mu musulmi, mu yi aiki da ita, mu kare ta, mu zama masu kishin ta, kada mu kyamace ta. Matuƙar dai muna son mu yi kyakkyawan ƙarshe na mu shiga aljanna. A cikin Suratul Nisa'i aya ta 65, Allah madaukakin sarki ya ce: "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima." Ina rantsuwa da Ubangijinka ya Muhammadu, ba za su zama masu imani ba har sai sun sanya ka mai hukunci game da abin da ya faru tsakaninsu. Sannan ba za su samu wani kunci a cikin zukatansu ba game da abin da ka hukunta. Musallama su miƙa wuya ga ita shari'a musulunci gaba ɗayanta, sallamawa ta gaskiya. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin masu riƙo da shari'a musulunci da aiki da ita da kariya gare ta da son ta cikin zukatanmu da miƙa wuya gare gaba ɗaya gare ta har iyakar rayuwa. Bayan haka, muna matuƙar farin cikin taron mu a wannan rana don halartar wannan bita ta kwana 4 wadda muka shirya ma alƙalanmu kowace shekara. Yanzu insha Allah shekara ta shidda kenan muna wannan samina. Farko shugabanmu wanda ya gabata shi ya fara yi, ya shekara ɗaya, sannan shekara 5 annan ina yi kuma insha Allah. Kuma insha Allah an miƙe kenan, za mu ci gaba da sanar da karanta da alƙalanmu kowace shekara insha Allah. Domin shi Wannan aiki da Allah ya kaddare mu na yin hukunci ga al'umma, wajibi ne mu koye shi, mu iya shi don mu tsira wurin tashin kiyama. Ina jawo hankalin alƙalai su mai da hankali su kula sosai ga abin da za a karantar da su don su taimaka musu ta hanyar ƙara musu ilimi ga abin da ba sani ba, kuma su tunatar da su ga abin da suka riga suka sani. Wannan bita mun kasa ta kashi biyu. Na farko, kwana 2 za a karantar da alƙalan Upper da Higher Shari'a Court waɗanda ke cikin aikin halin yanzu. Kwana 2 kuma za mu karantar da sabbin alƙalanmu wanda mai girma gwamna ya ba mu dama muka ɗauka. Bayan musu jarabawa, an kuma tantance su domin membobin JSC, kuma an rantsar da su a yanzu na su san makamar aiki da za su yi na hukunci tsakanin al'umma idan mun tura su kotun za su yi aiki a cikin su. Ina ƙara jawo hankalin dukkan alƙalai da cewa wani littafai da za a ba su wannan suka ƙunshi duk ƙasidodin da za a gabatar ya zama jagora gare ku a wurin tafiyar da shari'u a kotunan ku. Kada a ƙara wannan bita a kan littafin aje su littafin ajewa domin.